Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da tarayyar Turai ita ce hanyar kuɓuta daga bala'in Rasha. Rikicin da ya barke tsakanin sojin Sudan da RSF a wata kasuwa ya hallaka farar hula da dama da jikkatar sama da mutane 100. Rahotanni daga fadar shugaban Najeriya kuwa na cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da hafsoshin sojin ƙasar. Ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya kuwa kira ta ga shugaban Bola ya cika alkawarin da ya yi wa 'yan ƙasar.
Alkawarin da suka yi zai rage ma jama'a wahalhalun rayuwar zamani na tsadan abinci da wahalhalun samun aikin yi da sauransu. Ƙara haɗa kai a Najeriya, waɗannan alƙawuran manya-manyan alƙawura ne.
Jirgin maniyata aikin hajjin bana ɗauke da fasinjojin jihar Jigawa a jiya Laraba ya yi saukar gaggawa a Kano saboda matsalar inji.
To mun kamar wajen awa 5 sai aka sanar da mu, don wani ba su da kan cewa jirgin da zai sake komawa kan. Don mu har mun fara tunani ma da muka ɗan ga yawancin muka ce to Allah ya.
To za mu je Jamhuriyar Kamaru har ma da Jamhuriyar Nijar a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Rikicin dakaran tsaron Sudan waɗanda ba sa ga maciji da juna ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula 18 tare da jikkata mutane sama da 100 a kasuwar Khartoum, babban birnin ƙasar. Wannan dai shine hari mafi muni da aka kai kan farar hula tun bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan. Ƙungiyoyin agaji da ke kai tallafin abinci da magani ga mazauna birnin sun bayyana lamarin ya munana, tare da roƙon a kai tallafin jini da jami'an lafiya domin taimakon waɗanda suka jikkata.
The fighting around a market in Mayo in the south of the city included artillery.
Wakilin BBC ya ce an yi amfani da atilari da kuma tada bama-bamai a kasuwar da ke kudancin Khartoum a ranar Laraba. Wannan dai shine faɗa mafi muni da ya shafi farar hula tun bayan da yaƙi ya farke a Sudan. Sama da mutane miliyan 1.4 ne rikicin ya raba da muhallansu bayan kwashe sati 7 ana gwabza faɗa a Sudan. Shugaba Zelensky ya ce akwai buƙatar a gaggauta saka Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma ƙungiyar tarayyar Turai. Shugaban na Ukraine ya bayyana haka ne a yayin da yake magana a taron ƙasashen Turai da ke gudana a Moldova, wanda ya samu halartar sama da ƙasashen Turai 40. Ya yi gargaɗin matuƙar babu tabbas kan tsaro, to babu kwanciyar hankali.
We need peace. We need just peace. That is why every European
Shugaba Zelensky kenan yake cewa muna buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wata ƙasa da ke maƙwabtaka da Rasha, zaman lafiyar ta shine ta shiga ƙungiyar tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO. Kuma hanya biyu ce kaɗai, ko ta hanyar yaƙi kai tsaye ko kuma kassara sana'ar Rasha. Shugaban tsaron Rasha ya ce ƙasashen yamma na ingiza Moldova shiga rikicin na Ukraine. Wata kotu a Senegal ta yanke wa shugaban 'yan adawar ƙasar Usman Sonko zaman gidan gyaran hali na shekara 2. Kotun ta same shi da laifin cin hanci da rashawa ga matasa, sai dai an wanke shi daga laifin fyaɗe da aka zarge shi da aikatawa. Magoya bayansa sun ce manufar gwamnati na yanke masa hukuncin shine a hana shi takarar shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Shugaban 'yan adawar ya sha musanta dukkanin zarge-zargen da aka yi masa, ya kuma buƙaci mutane da su tsaya tsayin daka. Faɗa dai ya ɓarke a lokacin da aka kama Usman a shekara ta 2021, wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane. Usman Sonko ya zargi shugaba Macky Sall da shirya tazarci a karo na uku wanda ya saba wa dokar tsarin mulkin ƙasar. Kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta ce harin atilari da Ukraine ta kai a yankin iyakar Belgorod ya jikkata mutum guda tare da lalata gine-gine. Hakan na zuwa bayan harin cikin dare da ya jikkata mutane takwas wanda gwamnan yankin ya kira da mummunan hari. Kafar yada labarai ta Rasha ta ce an samar da wurin zama na wucin gadi ga mutanen da ke barin yankin da lamarin ya shafa.
Three people were killed by Russian missiles fired at Kiev overnight.
Wakilin BBC ya ce mutane uku sun mutu, wanda ya hada da ƙaramin yaro, a harin makami mai linzami da Rasha ta kai a Kyiv. Hukumomi sun ce an harbo duka sauran makaman, sai dai burbushin su yana kashe mutane. Lardin yankin Henan na China ya kaddamar da wani gangami na kwana 100 domin samar da ayyukan yi ga matasan yankin sakamakon karuwar rashin ayyukan yi da ƙasar ke fuskanta. Alƙaluma a watan Afrilu sun nuna cewa mutum ɗaya cikin biyar na matasa 'yan shekaru 16 zuwa 24 na fama da rashin aikin yi, wanda shine mafi muni a cikin shekarun nan. Jami'a a lardin Henan za su gana da ɗaliban da suka kusa kammala jami'a domin taimaka masu wajen samun aiki a kamfanonin gwamnati. Ana sa ran matasa da suka kammala jami'a kusan miliyan 12 ne za su nemi aiki a China a wannan shekarar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya, hukumomi a Rasha sun ce akalla mutane takwas ne suka jikkata a yankin Belgorod wanda ke yammacin ƙasar mai iyaka da Ukraine sakamakon ruwan makamai ta sama da aka yi. Gwamnan yankin, wato Vyacheslav Gladkov, ya ɗora alhakin harin da aka kai a wato a garin Shebeniko akan dakarun Ukraine. A wani labarin na daban kuma, 'yan sandan Ukraine sun ce mutane uku sun mutu, ciki har da wata yarinya, a hari ta sama da aka kai babban birnin ƙasar Kiev da daddare. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rasha ta ce an sake kai harin manyan bindigogin artillery a yankin kan iyakar na Belgorod daga Ukraine da ya haddasa jikkatar mutum guda da lalata gine-gine. Hakan ya biyo bayan daren da aka shafe ana abin da gwamnan yankin ya bayyana kazamin lugudan wutar da ya hallaka mutane takwas. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin tsaron Rasha, Igor Konashenkov, ya yi ƙarin bayani.
Самоотверженными действиями российских военнослужащих отражены три атаки украинских террористических формирований.
Ya ce dakarun ƙasar Rasha sun daƙile hare-hare uku da 'yan ta'addar ƙasar Ukraine suka kai. Dakarun rundunar sojin gundumar yammaci sun kaddamar da hare-hare ta sama 11 akan abokiyar gaba. Sun harba makamai masu linzami da na artillery, sun kuma kaddamar da ayyukan harbe-harbe 77. Manyan kayan aikin harba makaman artillery sun kaddamar da hare-hare biyu. Sakamakon manyan ayyukan sojin da dakarun tsaron kan iyakoki na rundunar soji ta gundumar yammaci da jami'an leƙen asiri na Rasha FSB suka kaddamar, 'yan ta'addar gwamnatin Kyiv sun tafka asara mai yawa, kana an murƙushe su, an kuma daƙile duk wani yunkuri na farwa kan iyaka.
Нарушение государственной границы не допущено.
A halin yanzu dai mahukuntan Ukraine sun ce mutane uku ne aka hallaka a harin tsakar dare a birnin na Kyiv. Rundunar sojin birnin ta bayyana a shafin yanar gizo cewa biyu daga cikin waɗanda suka mutu ƙananan yara ne, kana mutane huɗu ne suka samu raunuka. Harin da ya faɗa kan yankin wajen gabashin babban birnin. Wani mazaunin yankin, Yaroslav Ryabchuk, wanda matarsa ta rasa ranta a harin, ya ce matar tasa ita da 'yarsu sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin fakewa daga harin bam ne, amma suka gaza saboda a rufe yake.
Залунала тривога. Жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди.
Ya ce jiniyar gargaɗin hare-hare ta sama ta buga, matata ta ɗauki 'yarmu inda suka ruga zuwa cikin wurin fakewar, amma yana rufe. Akwai mata biyar mai yiwuwa zuwa 10 tare da 'ya'yansu a can. Sun yi ta kwankwasawa da ƙarfi, amma babu wanda ya zo ya buɗe ƙofar. Sun faɗa min cewa in ruga can wurin jami'an tsaro in tambaye su, watakila su buɗe mana ƙofar. A yayin da nake cikin gudu ne fashewar ta afku, daga nan shi kenan.
Побіг, якраз стався вибух.
Sojojin Ukraine sun ce na'urorin kariya ta saman su sun kakkaɓo makamai masu linzami 10 daga yankin Bryansk na ƙasar Rasha. Wannan shine hari na 18 akan babban birnin tun bayan fara kai shi a cikin watan Mayu.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga Ukraine ɗin bari mu nufi Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya karyata rahotannin da ke nuna cewa ya karya farashin naira daga 461 zuwa 631 idan aka kwatanta da dalar Amurka. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter, babban bankin ya ce rahoton ƙarya ce tsagwaranta, inda ya ce har yanzu naira tana nan da kimarta. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Bashir ya haɗa mana.
Sanarwar ta babban bankin ta ce rahoton da jaridar ta wallafa ba shi da kamshin gaskiya kuma bai da alaka da kowane mataki na bankin. Babban bankin ya ci gaba da cewa asali ma dai wannan labarin na da manufar tare da zaune tsaye ne da kuma karkatar da hankalin jama'a daga ainihin farashin canji da ake da shi a kasuwar canjin kuɗaɗe ta Najeriya. Har wa yau CBN ya ce ko a yau ɗin nan ma, 1 ga watan Yuni shekarar 2023, An sayar da kowace dalar Amurka akan naira 465, wanda shine ainihin farashin da bankin ya san da shi. Babban bankin na CBN ya shawarci jama'a da su yi watsi da wannan labarin da ya ambata da na kanzon kurege, wanda a cewarsa na da zimmar kawo rudani a kasuwannin hada-hadar kuɗin Najeriya. Daga ƙarshe kuma sanarwar ta shawarci kafafen watsa labarai da su rinka tantance kowane irin labari da ya fito daga bankin CBN kafin yaɗa shi ga jama'a. Wannan sanarwar dai na zuwa ne bayan 'yan sa'o'i da jaridar Daily Trust ta wallafa wani rahoton cewa bankin na CBN ya karya darajar naira, inda farashin ya tashi daga naira 461 da aka sani zuwa naira 631. Zubairu Ahmad Bashir, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a gaida Zubairu Ahmad Bashir, sabon ma'aikacinmu a nan Abuja. To har yanzu muna Najeriya, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa farko da manyan hafsoshin tsaron ƙasar a fadarsa da ke Abuja. Yayin ganawar da shugaban ya gargaɗi shugabannin rundunonin tsaron cewa ba zai lamunci su riƙa cin dunduniyar junansu ba. A maimakon hakan zai fi kyautatuwa su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin magance ƙalubalen da ake fuskanta. Da yake ƙarin bayani ga manema labarai bayan kammala taron, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Janar Babangida, wato Babagana Monguno, ya ce shugaba Tinubu ya ce zai gabatar da sabbin sauye-sauye ga harkar tsaron ƙasar. Ya kuma umarci shugabannin tsaron su samar da wani tsari na yaƙi da matsalolin satar ɗanyen mai a kudancin Najeriya. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar dattawan Arewa ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zage damtse wajen cika alƙawuran da ya ɗaukar wa yankin a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe. Mai magana da yawun ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmed ya ce dattawan Arewan sun shirya bayar da shawara da kuma sanya ido domin ganin sabuwar gwamnatin ƙasar ta sauke nauyin da ke kanta. A tattaunawarsa da Badamasi Abdulkadir Muktar, ya wato Hakim Baba Ahmed ya fara da bayanin saƙon da ke cikin sanarwar da ƙungiyar su ta fitar domin taya sabbin shugabannin Najeriya murna.
Mun yi musu murna, muka musu fatan alheri, muka nuna musu mu a matsayin mu na dattawan Arewa muna da tawakkali, muna da tauhidi, mun yadda Allah ya ba su mulki kuma za mu musu biyayya, amma kuma za mu sa ido akan abin da suke yi. Alkawarin da suka yi na cewa zai gyara tsaro, zai rage ma jama'a wahalhalun rayuwar zamani na tsadan abinci da wahalhalun samun aikin yi da sauransu, da kuma ƙara haɗa kai a Najeriya. Waɗannan alƙawuran manya-manyan alƙawura ne. Kowaye ya samu mulki zai ce zai, amma dai tun da ka zo ka tsaya ka faɗa ka rantse ka ce kuma za ka so, shi ne muka tuna mishi.
Kun gindaya mashi wa'adin da kuke so ku ga ya yi wani abu, misali akan tsaro da kuma rage talauci a Arewa?
Sa mishi lokaci kan wannan ba mu mishi adalci ba, kuma ba mu yi kama adalci ba. Arewa na cikin mummunan hali, Najeriya tana cikin mummunan hali na rayuwa. Ba yanda za ka yi ka ce mutum wanda ya gaji irin yadda aka yi raga-ragar Najeriya, ka ce mishi ka ba shi wata 6 ko shekara. Kai iyakar da abin da za ka yi shi da ka ce mishi ka yi alkawari duk abin da za ka yi cikin doka ka yi gyaran nan ka yi. Ɗan Arewa da wanda ƙuri'un Arewa suka yi gwamnati Tinubu, ba don ƙuri'un da aka sa mishi Arewa da ba zai ci zaɓen. Ba mu ce ya mana mulki kawai na 'yan Arewa ba, amma ɗan Arewa ya ji mulkin Tinubu tun yanzu iyakan ƙoƙarin shi.
Menene matsayar dattawan Arewa akan batun janye tallafin man fetur?
To, matsayin mu a nan shine wannan hali da ake ciki, in ka duba ta wani fanni za ka kamar dama an mishi kurkuru. Wato kaga kamar zan bar maka saka yadda za ka yi da kafa. Zai fito da wasu hanyoyi da zai rage fitintunan wannan abu. Ya ce ba zai canza ba, ba zai koma ba. To shi ke da hanyar da zai fito da mu daga ciki. Zai bar talaka ne yanzu a ciki ana sai da mai 600, 700, 800. Duk abin da ka sani yanzu wanda za ka yi ko ka yi ko ka siyar ko ka siya ya tashi. Dama kuma ga halin da ake ciki. Kai ya bar mu cikin wannan wahala da muke ciki. Ta hanyar duk da zai yi ya rage fitina, ba zai maganin ta ba to ya rage.
To wace irin gudunmuwa gwamnonin Arewa za su bayar domin sauƙaƙe wannan wahalhalu? Kuna ta magana ne akan shugaban ƙasa kawai, baya ga akwai gwamnoni a jihohin duka jihohin Arewa.
Su ɗauki matakai waɗanda abin da ake yi a Sokoto shi za ka ga ana yi a Gombe, shi za ka ga ana yi a Taraba. Saboda duk talaucin da ke Arewa ɗaya ne. Ka gane, kada wannan ya sa alƙiblar shi nan ya ce wannan ya ce a ni ga abin da su zauna su yi nazari. Shin ta ina ne za mu fito? Akwai abubuwan da za mu iya yi tare.
Mu rage talauci, mu rage matsuwa, mu rage wayo wayo na tsaro da talauci da rashin su haɗa kansu, kuma zai iya yiwuwa. Sardauna shi kaɗai ya riƙe arewa gaba ɗaya.
Dr. Hakim Baba Ahmed kenan, mai magana da yawun ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya. To da haka ne agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne saura kwata a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba a cikin shirin, za mu je Jamhuriyar Kamaru, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Sudan, inda mazauna birnin Khartoum na Sudan ɗin suka ce ana gwabza faɗa tsakanin sojin gwamnati da na RSF a wata kasuwa, kuma farar hula takwas ne suka mutu. Mummunan harin dai na zuwa ne kwana guda bayan sojin gwamnatin General Abdel Fattah al-Burhan sun fice daga yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka da Saudiya suka jagoranta tsakanin ɓangarorin da ke yaƙi da juna. Ga Bilkisu Babangida da fassarar rahoton editanmu na Afirka, Will Ross.
A yayin da mummunan faɗan ke ƙara faɗaɗa a yankunan birane da suka hada da birnin Khartoum, fararen hula na ci gaba da fuskantar barazana. Faɗan ya rincaɓe a wata kasuwa a birnin Mayo da ke kudanci, ya kuma hada da lugudan wuta ta sama da na manyan bindigogi. Kana ya haddasa mutuwa tare da jikatar adadin mutane mafi girma a cikin lokaci guda da aka taɓa samu tun bayan barkewar faɗan kusan makonni 7 da suka gabata. Yayin da dai babu sauran wani batun tattaunawa tsakanin sojojin Sudan da abokan gabarsu dakarun rundunar RSF, akwai fargabar ƙara rincaɓewar faɗan. Amurka ta ce a shirye take ta taimaka wajen shiga tsakani a yarjejeniyar muddin duka ɓangarorin biyu sun nuna da gaske suke wajen kawo ƙarshen tashin hankalin. Babban abin bakin ciki ga mutanen Sudan shine duka ɓangarorin biyu sun nuna a fili cewa a jajirce suke wajen ci gaba da gwabza faɗan.
A gaida Bilkisu Babangida. To a Jamhuriyar Nijar, hukumar raya ƙasashe ta Faransa wato AFD ta yi niyyar fitar da euro miliyan 22, kwatankwacin kusan sefa biliyan 17, domin aikin tallafa da wa da samar da abinci ga iyalai a tsarin nan da ake kira Spam 5 da kuma aikin rigakafi a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a kudu maso yamma. Ministan kuɗi na Jamhuriyar Nijar ɗin Ahmad Jidoud da jakadan Faransa a Nijar ɗin Sylvain Itté su ne suka sa hannu kan yarjejeniyar na waɗannan kuɗaɗe har guda biyu, musamman ma dai aikin tallafin abinci mai gina jiki wanda zai ci gajiyar adadin euro miliyan 10 a matsayin tallafi ga iyalai masu rauni ta hanyar inganta wadatuwarsu da kuma abinci. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Waɗannan kuɗaɗe a ɗaya ɓangare dai za a yi amfani da su ne domin tallafi ga ƙungiyar nan mai zaman kanta da ake kira ONG Karkara da kuma hukumar kula da kuɗaɗen ƙananan hukumomi AFECT. Da haka kuma a ɓangaren ɗaya hukumar kula da wanzar da zaman lafiya ce ta HAP tare da hukumar 'yan Nijar C da ɗan Nijar 3N za su ci gajiyar wannan tallafi. Inda shirin rigakafi na kudu maso yamma zai ci gajiyar tallafin euro miliyan 12 domin martani ga ƙalubale iri-iri da yankin na kudu maso yamma ke fuskanta tare da mai da hankali kan samar da mafita mai ɗorewa. Jakadan Faransa a Nijar ne Sylvain Itté ya fara da bayyana cewa
Les deux projets cumulés se montent à environ
waɗannan shirye-shirye guda biyu da aka jimilce sun tashi akalla a euro 22, kwatankwacin sama da biliyan ko miliyar 15 na sefa. Ya ce tsarurruka ne guda biyu da ke a zahiri yana sa ran za su taɓo kai tsaye rayuwar 'yan ƙasa, rayuwar 'yan Nijar. A nashi ɓangare kuma ministan kuɗi na Nijar Ahmad Jidoud da yake nashi bayanan cewa ya yi.
Ces conventions témoignent de la qualité de la coopération entre nos deux pays et surtout notre volonté commune de travailler en synergie d'action afin de mettre en œuvre des projets structurants qui bénéficieront à nos populations et d'améliorer leurs conditions de vie de manière générale, en particulier dans les contextes de différentes fragilités auxquels notre pays fait face.
Ya ce waɗannan yarjejeniyoyin sun tabbatar da ingancin haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma hukumomin Faransa. Ya ce musamman a cikin muradin haɗin gwiwa na aiwatar da ayyukan inganta rayuwar al'ummar Nijar a wannan lokaci da ake fuskantar matsaloli daban-daban. Ministan ya ce yana amfani da wannan dama don godewa hukumar raya ƙasashe ta Faransa game da taimako maras iyaka da take kawowa.
Je tiens surtout à remercier l'Agence française de développement pour sa contribution inestimable.
Taimakon na ci gaba, in ji ministan, kuma yana da muhimmanci sosai ga gwamnati wajen cikar burinta na ci gaba kamar yadda aka yi alkawali a cikin kundin alkawulan shugaban ƙasa na Renaissance Turwa ko farfaɗowa zagaye na uku da kuma cikin tsarin ci gaban tattalin arziki da na al'umma na shekarar 2022-2026.
Votre soutien continu est aussi très important pour nous dans l'accompagnement que vous apportez au gouvernement dans son ambition d'atteindre ses objectifs de développement tels que transcrits dans le programme Renaissance 3 ainsi que le plan de développement économique et social 2022-2026.
A halin da ake ciki, taɓarɓarewar tsaro na tauyewa ƙasar damar gudanar da ayyukanta na cin gashin kanta. Domin ƙarfafa tsarin tafiyar da harkokin gwamnati ne AFD ke ba da tallafi domin gudanar da ayyukan tallafawa yankuna masu rauni irin su Difa da Tilaberi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga Jamhuriyar Nijar bari mu je Jamhuriyar Kamaru, inda ƙungiyar Asaf Cameroon da kuma gidauniyar Restore Worldwide suka kammala aikin tiyatar gyara halitta ga wasu ɗaruruwan mutane masu fama da tawaya a wani ɓangare na jikinsu. Mutane sama da 1,000 ne dai yara da manya suka yi rajista domin cin moriyar wannan damar. Sai dai kuma a ƙarshen gangamin da aka yi a jiya, masu larura kusan 450 ne kaɗai aka yi wa gyaran. Likitocin da suka aiwatar da wannan aikin jin kai, kamar yadda suka faɗa, sun shigo ne daga ƙasashen waje da kuma takwarorinsu na cikin gida, musamman ma dai na asibitocin sojoji da ke birnin Yawunde suka taimaka musu. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawundan.
Dandazon jama'a ne aka dinga gani a asibitin sojoji na birnin Yawunde, ba domin gabatar da wani ƙorafi game da wani al'amari ba, face cike da ƙaunar rabuwa da wata larura ta halitta wadda suke ɗauke da ita. Ire-iren waɗannan laruran sun haɗa da ƙazaza, ƙulu, da duk wani tabon da ke ɓoye ko kuma a bayyane, wanda ganin shi zai janyo hankalin jama'a zuwa wanda yake ɗauke da shi. Wannan mutumin da yake fama da wani ƙulutu da ke dinga tohowa ta sashen muƙamuƙin shi tun yana ɗan shekara 18 a duniya, cewa ya yi.
Je me sens vraiment stigmatisé parce que vous ne pouvez pas passer inaperçu.
Ya ce a gaskiya ana dinga tauye mishi hakkin shi na bani Adam.
Lorsque vous passez quelque part, tous les regards est jeté vers vous, surtout
Kowane saƙo ya shiga, kawai sai a dinga kallon shi, musamman ma kamar yadda ƙulutun a fuskar shi yake. Babu ta yadda idanuwan jama'a ba za su bi kai ba. Ƙwararrun likitoci sama da 40 ne masu aikin sa kai suke ƙunshe a cikin ƙungiyar Asaf Cameroon da gidauniyar Restore Worldwide. Sun fito ne kuma daga ƙasashe daban-daban kamar Faransa, Ingila, Jamus, Amurka, Ghana, Mali da Senegal. Da farko dai waɗannan ƙwararrun za su binciki tare da yi wa mutane sama da 1,300 tiyata a tsawon mako 2. Hakan kuma ga waɗanda suka yi rajista kenan, amma kuma hakan bai samu ba, aka ƙara wa'adin zuwa ƙarshen wata. Ɗaya daga cikin ƙwararrun likitocin cewa take yi.
Ils sont tellement nombreux, il y a les cas de goitre, les cas de malformation, ceux qui ont des grosses cicatrices.
Ta ce mutane suna da yawa da gaske, akwai masu ɗauke da maƙoƙo, waɗansu kuma manyan tabo ne gare su, ga masu miki da mele da dai sauransu.
Tout le monde accourt. L'hôpital est vraiment, vraiment, comme ils ont tout est gratuit en fait, la consultation pré-opératoire, les
Jama'a sun yi ta zuwa daga sassa daban-daban, asibiti ya cika maƙil, ganin cewa komai a kyauta ake yi, daga gwaje-gwaje kafin a yi tiyata, har ya kai ga binciken lafiyar mutum baki ɗaya. Duk da cewa a kullum sai an yi tiyata, amma kuma abin ya kusan zamewa ƙwararrun wani abin kasa ɗauke, lamarin da ya kai ga wannan likita ɗan asalin ƙasar Faransa cewa.
Donc le but de cette mission, ce n'est pas d'opérer un maximum de patients, c'est d'opérer des patients à qui on va pouvoir donner
Ya ce manufar wannan aikin jin ƙai ba yi wa mafi yawan mutane da suke fama da wata larura tiyata ba ne, a'a, wata dama ce na sake ba ma wasu mutane ƙaunar ci gaba da rayuwa da sake maida su cikin farin cikin halin rayuwar da suka kasance a tun farko, domin su samu komawa cikin jama'a, suna zama tare da su. Saboda lalurar da ke sauya wa mutum halitta, ita ce take janyo mishi nuna wariya ga jama'a. Daga cikin masu fama da wata lalurar da aka yi wa tiyata, biyu ne dai ajalinsu ya cika, wasu jarirai ne kuma waɗanda suka fito duniya da wata tawaya ta halitta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, wani jirgin kamfanin Max Air ɗauke da maniyyata da ya tashi daga filin jirgin sama na birnin Dutsen jihar Jigawa a jiya Laraba, yayi saukar gaggawa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke birnin na Kano bayan shawagin kimanin awanni 5 a sama. Bayanan da muke samu da yanzu dai shine maniyyatan na dab da sake tashi a wani jirgin na daban, shi ma dai mallakin kamfanin na Max Air. Abokin aikinmu Haruna Ibrahim Kakangi ya tattauna da ɗaya daga cikin alhazan a ɗazu da safe, ga kuma yadda hirarsu ta kasance.
Jiya mun boarding ɗin Max Airline daga Dutse, muka kama hanya zuwa Jidda. Abin da ya faru, muna tafiya sai aka mun shiga tabalan gaskiya. Mun shiga wani tabalan irin mai Tsoratarwa.
Eh, kamar gargada kenan.
Bayan, eh, kamar gargada irin ta jirgi. So da muka ci gaba da tafiya dai, kawai sai muka yi observing kamar abu ne, sai suka sanar da mu, suka ce gaskiya an samu technical issue, saboda haka za mu dawo nan Malam Aminu Kano Airport nan Kano, sai a canza mana jirgi. So nan muka juyo, muka samu hanya, muka dawo nan Aminu Kano International Airport Kano. To muna sauka suka ce mai to mu yi haƙuri zuwa awa 1 za a kawo mana jirgi ya canje mu. To cikin ikon Allah ce awa 1 ma ina ganin bata gama cika ba, sai ga jirgi kamar irin namu ya zo na Max Airline to ya sauka. So daga nan dai mun tashi mun bar a nan Aminu Kano International Airport a around 11:34.
Da daddare kenan.
Eh, da daddare. So da aka canza mana jirgi sai muka kama hanya muka tafi smoothly muna tafiya. So mun yi kamar wajen awa 5, close to 6 hours, sai aka sanar da mu, don an saba su kan cewa jirgin da zai sake komawa kan, don mu har mun fara tunani ma da muka dan ga wasu yan fitilu muka ce Allah ya yi to kawai sai aka Yes, muna tunanin mun kusa, tunda an ce mana dama awa 6 ne da ɗan wani abu.
Kuna tunanin kun isa ma?
Domin kusan awa 6 sai muka fara ganin yan fitilu, sai suke sanarwa, amma dai mafi yawa ba a ji sanarwa ba saboda speaker kamar ba a ji sosai. Sai wani suke ce an ce za a koma kan, za su ce an ce an zo Jidda. To irin dai muka tsaya mu ji ne zai faru, sai da sai aka yi kasa kasa za a sauka, sai muka ga to ai nan Kano ne. Da suka sauko da mu dai irin haka ba mu haƙuri, aka ce mu zauna, akwai shi ma a wani technical issue. So shi ne aka kawo mu nan ɓangaren abin nan Hajj terminal. To muna wurin muna jira za a kawo mana, akwai jiragen guda biyu masu tsaya ɗaya da kasa. To ba mamaki da musamman suke shirya, ba mamaki akwai wasu formality da suke so su cika kafin kuma a sake ɗora mu. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. To wani kowa ba za ka san inda ya samo nasa ba. Shi ne gaskiyar abin da ya faru. Yanzu dai haka dai muna zaune muna jira cewa za a kawo mana jirgi, kuma an ce an sanar da hukumar alhazai ta Jigawa, kuma har ma sun turo an jami'an su, don su jami'an nasu sun ɗan zo irin haka kaɗan ba mu haƙuri, suka ce kuma akwai wa'ansu ma za su tafi daga Dutse, har an sanar da gwamna ma kamar wanda ya faɗa mu.
Wani maniyaci kenan daga jihar Jigawa. To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomin da abin ya shafa, amma hakan bai yiwu ba. Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na takwas a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkan ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ki iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba, ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT na ranar 1 ga watan Yunin 2023, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da minti 59 agogon GMT na ranar 20 ga watan Agustan 2023.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarunta su wuce 35 da haihuwa.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Sai ku garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba. To sai mun ji daga gare ku masu sauraro. Idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, akwai makala da muka rubuta da ke cewa menene tallafin man fetur kuma me yasa batun cire shi ke kada hantar 'yan Najeriya. Sannan kuma akwai labarin da muka wallafa da ke cewa yadda 'yan bindiga ke kona ƙauyuka ƙurmus a yankin Darfur na Sudan kenan. Sannan kuma akwai 'yan majalisar Najeriya na son a yi bincike kan dala biliyan 25 na gyaran matatun mai, su ma suna nan a shafin namu. To kuma a farkon shirin kun dai ji cewar shugaba Zelensky na Ukraine ya ce shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da tarayyar Turai ne hanyar kuɓuta daga bala'in Rasha. Sannan kuma rikicin da ya barke tsakanin sojin Sudan da RSF a wata kasuwa ya hallaka akalla mutane takwas da kuma jikkatar wasu da dama. To baki ɗaya iya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin, sai kuma da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za mu sake dawowa a cikin shirin dare. Kada ku manta za ku iya sauraron Mu ta intanet a bbchausa.com. A madadin Imam Saleh da ya haɗa shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku da taimakon abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa muni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.